Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 79. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki mai daidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 79. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kallon Ikilas ta yi, ke kuma ina ta neman ki, ashe ma anan kika zo kika makale. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Eh, ai tun lokacin da muka yi breakfast na zo wajen Ammo. To tashi mu tafi, akwai abun da zan faɗa miki. Dariya Ammo ta yi musu tana, to tashi ku tafi, dama baccin hantsi nake son yi amma ta yi min tsaye a nan. Janta kuma Ramisa ta yi suka tafi part ɗinsu inda suka tarar da Ibtisan da kuma Zoya suna wurin. Oh, wai yau iya mu huɗu ne ma a wannan part ɗin, duk suna can wajen mazajensu, cewar Ramisa da ta ga ɗakin iyakacinsu su huɗu ne a ciki. Dariya Zoya kawai ta dinga yi. To, ya san ranki, ke ma ki je gun mijin naki mana, cewar Zoya tana yi mata dariya. Dariya duka suka yi. Wayyo, wai da gaske yau za ku tafi ku bar mu? Gaskiya jikina yayi sanyi sosai. Zoyan ta faɗa tana kallon su. Su ma duk jikinsu yayi sanyi, musamman Ramisa da Ikilas, saboda tare suka girma su biyar ɗin nan: Umaisha, Farsa, Zoya, Ikilas. Ramisa sai gashi ma yau aure zai raba su da juna, za su tafi su biyun wani gida daban, ko in ce ma wani gari. In ma wani gida ne duka a cikin garin Maiduguri ake, ai da sauƙi, amma wannan wani gari daban za su tafi. Zama suka yi kusa da Zoya ɗin, duk suka rungume ta cikin yanayi na rashin jin daɗi. Murmushi kawai Ibtisan take yi tana zama akan kujera Miro, tana tana ita ma yau ne za ta rabu da nata ‘yar uwarta Jalila. Ammi ce ta yi gyaran murya, Tom, ya kamata a ce yanzu kun gama shiryawa saboda zuwa anjima kaɗan za ku tafi. Kallonta suka yi tana daga bakin ƙofa sanye da doguwar hijabi. Raɓa jikinsu suka yi kafin nan suka amsa mata da to Ammi. Bayan ta fita ne duk suka yi wanka suka shirya cikin doguwar riga a baya suka sauko downstairs. Nan suka tarar da su Ammu, kowa na downstairs ɗin. Mamurmatu da su Hajiya duk sun shirya tafiya. Su LTG tun da suka dawo daga masallaci dama ba su koma ba. Asara ce ta soma saukowa da kwalliyarta da ta yi tun ɗazun. Cikin girmamawa ta gaisar da kowa tana waje ta zauna kusa da Anti Amarya. Suna nan zaune. Umaisha, Farsa, Jalila duk suka fito. Farsa duk ta riga su shigowa, su sai da ma daga baya ne suka shigo. Daga Farsa har Jalila sun yi namijin ƙoƙari wajen ganin sun daidaita tafiyarsu kamar komai bai faru ba. Suka zauna suna gaida kowa da kowa. Miƙewa Murmanatu ta yi ta ce wa Sabriya, "Daughter, zo mana." Tashi ta yi ta bi bayanta har zuwa nasu part ɗin. A bakin gado suka zauna. "Mom, kina wai da gaske tafiya za ku yi yau? Wai dan Allah da gaske kuma za ku tafi ku bar mu?" Murmushi ta yi, "Eh, tafiya za mu yi. Yanzu faɗa min ya zaman naku yake ki da Tajuddin. Duk da yanzu na san alhamdulillah komai yana tafiya daidai. Jiya na so a ce mun keɓe, akwai abin da nake so in baki kafin nan ki tare. Allah to bai yi nufa ba. Mom, jiya Tajuju?" Kasa ci gaba da magana ta yi ta tsaya inda kallonta da kyau Mamurmanu da ta yi tana observing ɗinta domin dai ta ga akwai magana a bakinta. "Menene ya faru tun jiya, Asara? Wai kar ki ce min abin da nake tunani ne. Shin kina so ki ce min Tajuddin bai kusance ki ba a daren jiya?" Cikin jin kunya ta gyaɗa mata kai sannan ta ce, "Mom, ni tsoro nake ji. Yadda na gan shi ya ban tsoro shine. A wannan sa'in ma kasa ƙarasa magana ta yi. Ɗan zaro ido waje Mum Rumana da ta yi kafin nan ta furta, shine ke kuma ma kika hana shi, kika ce shine kika hana shi, kike son ki faɗa min cewa kin hana shi ko Asara? Gyaɗa mata kai ta yi cikin jin kunya. Tafa hannuwa ta yi tana kallon Sabriya ɗin. "Asara, kika guje wa mijinki a lokacin da yake buƙatar ki? Guje wa mijinki fa kika yi, Asara. Shin kin san haramun ne mace ta ƙaurace wa shimfiɗar mijinta a lokacin da yake buƙatar ta?" Murya na shaking ta ce, "Mom, ba haka bane, kawai dai ina jin tsoro ne, shi yasa kuma jiya ma yadda ma ya koma ne ya bani tsoro sosai. Yana ƙoƙarin." "Ya isa, ba sai kin faɗa min ba, na fahimci, na fahimta, na fahimce ki. Ki daina guje masa in ba wai so kike yi ya fara neman matan banza ba. A jiya wannan tsoron zaki ajiye shi zaki a gefe ki bawa mijinki haƙƙinsa. In kika ce zaki biye wannan tsoron to zaki.
Kwasarwa kanki zunubi ne. Namiji ba kamar mace ba ne, ba sa iya danne haƙurinsu. A duk lokacin da sha'awa ya yi musu yawa, za su iya ƙoƙarin domin ganin sun samu abin da za su samu natsuwa da shi. To ki kiyayi wannan. Kar ki fara yin irin wannan gangancin, ki sanya ma mijinki cewar sai lokacin da ke kika so zai kasance da ke. Wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. Shikenan, insha Allah ba zan sake yi ba. Good girl. Mu za mu tafi, za mu ci gaba da tattaunawa a waya. Duk lokacin da kike jin akwai wani damuwa, ki samu ki sanar da ni. Hakanan kuma zan rinka tuntuɓan ki sa'i da lokaci, ina jin me ke tafiya. Rungumo ta tai tana, "Zan yi kewarki, mom ɗina." "Me too, my girl. Ki kula da kanki, ki kuma kula da mijinki, kin ji ko?" Kai kawai ta iya gyaɗa mata. Motoci ne a waje suna ta jiran su domin dai kai su airport. Tafiya aka zo yi da su a yayin da Ramisa take kuka ta rungumi Hajiya Babba gam tana kuka. Haka Ikilas ita ma ta rungumi Ammu tana kuka. Haka Ibtisam ma da ke jikin Mumurmanu tana ta kuka. Da ƙyar dai aka raba su da jikin iyayen nasu kafin nan suka rungumi junansu. Suna kuka su takwas: Jalila, Asmita, Ibtisam, Ramisa, Sabriya, Ikilas, Farsa, Zoya, Umaisha. Sun matuƙar taɓa musu zuciya. Nan ma da ƙyar dai aka ba su haƙuri aka saka su a mota suna kuka. Haka suka shiga motar suka tafi, duk zuciyoyin kowa babu daɗi ganin yadda matan sun tafi domin dai fara sabuwar rayuwa. Haka su Sabriya suka koma ciki suna goge hawayensu tare da kewan ƴan uwan nasu. A falo suka zauna cike da kewa, wayar hannun Asmita ne ya soma ringing. Dubawa ta ta ga mai kiran. Sai da matar runtse idanuwa tukunna ta yi picking tare da faɗin, "Antinmu, kina ranmu tun kwana 3 da suka wuce muke son kiran ki, abubuwa ne suka yi mana yawa, shi yasa ba mu samu muka kira ki ba." Kallon ta Sagar yayi da su Sabriya don son sanin da wa take waya. Sai da ma suka gama gaisawa kafin nan ta mika Sabriya wayar ba tare da ta faɗa mata waye a wayar ba. Karɓa ita ma ta yi ba tare da son sanin waye ba, amma tana jin muryar wacce take kira ɗin ta saki murmushi da ta yi sanadiyar lotsewar kumatunta, dimple ɗinta suka bayyana. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, antinmu. Mun yi matuƙar kewarki sosai." A ɓangaren Anti Tima ta yi murmushi ta furta, "Amin, na gode sosai yarana. Ni ma kaina na yi kewarku sosai. Yau kan ma na ce bari dai in ji muryar yarana, mutuwa kullum ɗaukar mu take yi, gwara ma in ji muryar ku ko na samu sanyi a zuciyata." Yanayin fuskar Sabriya ne ya sauya. "Haba Anti Tima, me yasa kike irin wannan magana? Insha Allah muna nan kawo miki ziyara, ni, my Jerry, Nabiha da kuma Sele, ki saka ido." Murmushi Anti Tima ta yi ta furta, "To shikenan, zan kuwa roƙi Allah ya nuna min wannan rana." Haka suka sha waya sosai da Anti Tima, sannan Amin ta karɓa, su ma suka yi waya suka gaisa. A gurguje abubuwa da yawa sun faru har aka ɗauki sati guda, tsawon sati ɗaya. Kowa ya koma bakin aikinsa, su ma sun koma makaranta a yayin da aka biya musu kuɗi za su zana jarabawa tare da 'yan SS3, suna rayuwarsu cikin jin daɗi. 'Yan uwansu Hajiya Ajjatiya sun koma, sun tafi ne ba tare da Munaya ba, tana nan ita ta ambarta tana bibiyar Salim, gashi ma ta sako Zoya a gaba da maganar taimakonta da ta ce za ta yi. Haka Asharaf ma yana nan suna mutunci sosai shi da Zoya, babu maganar soyayya tsakaninsu, sai dai in sun haɗu su yi ta hira, ya yi ta mata barkwanci. Yau ma tana zaune a garden tana karanta wani English novel mai suna The Little Precious. Ganinsa ta yi tsaye a gabanta, hannunsa cikin aljihunsa, fuskarsa ɗauke da murmushi. "In zauna ne a karanta min wannan story ɗin ne ma in ji?" "Eh mana, ya Asharaf, bismillah." Jan kujera ya zauna, ci gaba da karanta book ɗin ta yi a fili domin dai shi ma ya ji me ake ciki. Shigowa garden ɗin yayi shi da Sahil suna hira, jin muryoyinsu ne yasa ta ɗago. "Barka da wannan lokaci ya Sahil," ta faɗa wa Sahil. Suna zama a nesa da su ya amsa mata. "Barka, ya rana, kuna hira da Asharaf ne?" Murmushi ita da Asharaf ɗin suka yi. Salim ko kallon su ma bai yi ba, yana danna wayarsa. "Salim da Sahil ne kuma kun fito kenan?" Kamar wanda bai ji abin da Asharaf ɗin ya faɗa ba, idanuwansa na kan wayarsa yana dannawa cikin jin kunyar abin da ya Sahil ɗin yayi. Ya ce, "Wallahi kuwa mun fito, Salim yana duba wani aiki ne, shi ya saka ma bai ji ka ba." Murmushi kawai yayi, ba wai dan ma ya yadda ba, saboda ba yau Salim ɗin ya fara yi masa haka ba. Ya lura a duk sanda ma ya gan shi shi da Zoya ko yayi masa magana ma to baya kula shi. Ci gaba da karanta masa book ɗin nan tai, amma time to time tana kallon Salim, kuma shi ma kansa Asharaf ya lura da rabin hankalin ta yana kan Salim ne. Murmushi kawai yayi a ransa ya furta, "Wato jiji da kai ne ya haɗu da taurin kai. Za mu ga waye zai fara sauke nashi a cikin su. Insha Allah zan yi iya yin ƙoƙari na wajen daidaita tsakaninku." Ganin ya tafi tunani ne Zoya ta furta, "Ya Sharaf, kana ji na kuwa? Ke kam ci gaba da ci gaba, ina jin ki mana."
Haka ta ci gaba da karantawa har ta kammala karanta inda za ta iya karanta musu. Daga inda suke zaune suna jiyo hiran Zoya da Ashraf ɗin. Sahil shi dai kan ya nuna kamar ma bai san abin da ke wakana ba, amma yadda ya ga fuskar Salim ya koma kamar wanda aka aikawa da mutuwa, abun ya so ya bashi dariya. Kuma abin da Ashraf ɗin yake na zuwa kusa da Zoya koyaushe domin saka Salim ɗin kishi, abun na yi masa daɗi ba kaɗan ba. Tafi Ashraf ya kafin ya ce, "Gaskiya kina da murya ƙanwata, irin wannan zaƙin murya kamar ana busa sarewa haka, wow, masha Allah." Dariya tai, "Na gode ya Ashraf." Haka ya dinga gwada muryar nata, ita kuma tana ta dariya wai yana gwadawa wai zai kwaikwaya. Wani doguwar tsaki ya ja kafin nan ya tashi ya bar garden ɗin ba tare da ya kai idanuwansa inda suke zaune ba. Duk bayansa suka bi da kallo cikin mamaki. Sabriya tana makaranta, shi kuma yana bedroom ɗinsa yana kwance, ji yayi an yi knocking. "Come in," ya furta. Shigowa CG Sudais ɗin yayi, ya zauna a kujera yana kallon LTG da yake kwance. "Blood, tunanin me kake haka ne?" Murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa LTG ya saki kafin nan ya tashi ya zauna ya gida da jikin gado. "Sudais?" Yadda ya ji LTG ya kira sunansa, hakan ya san abin da zai faɗa masa yana da matuƙar muhimmanci, saboda ba ko da yaushe yake iya kiran sunansa a haka ba. "Hope komai lafiya, irin wannan kira haka?" Kau da kansa ɗaya daga cikin kallon yayi kafin nan ya ce, "Me yasa ma za ka yi min haka? Ka fi kowa sanin abin da yasa nake amfani da wannan allura fa. Ban fahimce ka ba, akan me kake magana?" CG Sudais ya tambaye shi. "Don't try to pretend. I saw the time da ka ɗauke min allurai na da nake yi. Akan wani dalili za ka yi haka? Ko ni na baka umarni ka ɗauka?" Haɗa gidan sama da na ƙasa CG Sudais yayi kamar ma bai aikata komai ba. "Oh please, na ɗauka akan wani abu mai muhimmanci ne ma kake min magana, ashe akan waɗannan alluran marasa amfani da kake magana akan su ko? Eh?" Watsa masa hararai, "Alluran ne marasa amfani, Blood? Ka san sarai ni ba a samun su a wannan ƙasar, sannan kana magana kamar ma wanda ma yayi abu mai kyau. To ya kake so in yi? Wait, tsaya ma in tambaye ka. Ta ya ma zan barka da matarka amma ka tsaya kana ƙoƙarin cutar da lafiyarka ta hanyar yi wa kanka allura ka kawar da sha'awa? For what? For what reason? A da da kake yi ban taɓa hana ka ba, amma yanzu kam in za ka siyo sau 100 sai na kwashe su sau 100. In za ka je ka nemi matarka, gwara ma ka je ka neme ta kawai." Kallon kawai LTG yake bin sa da shi, ganin yadda yake magana with full confidence kamar ba laifi ya masa ba. "Ban shirya hakan yanzu ba, sai nan da ɗan shekara 2." Dariya CG Sudais ɗin yayi ya bushe da shi jin abin da LTG ya faɗa. "Wai da gaske? To shikenan, za mu gani hakan zai faru ne ba tare da taimakon wannan banzan allurar da kake yi ba." Yana gama faɗar hakan kawai ya miƙe zai fita. Ya shafa gashin LTG cikin neman tsokana ya furta, "Be a good boy." Ya fice. Girgiza kai kawai yayi, bai sake cewa komai ba har ya fice. Hajiya Lubabatu na a kicin tana haɗawa Abu tea, Umma ta shigo ta same ta. Juyawa ta yi dan ta ga waye ya shigo kicin ɗin. Ganin Umma ce yasa ta ci gaba da abin da take. Ta bi baki Umma ta yi tana cewa, "Allah ya sa dai ba shirin cutar da wani kike ƙoƙarin yi ba, dan na san zaki abin da ya fi haka ma." Hankali a kwance Hajiya Lubabatun ta bata amsa. "Kamar yadda kike gani dai, shayi nake haɗawa mijina, to don haka ma ki abun da ya dame ki please dan Allah madam." Wannan bakin munafurcin naki kiwa wanda ma bai san ki ba, amma ni na san ke ɗin wace ce. Dakatawa ta cik da abun da take, ta juyo tana kallon Umma ɗin da take ɗaukan plate ɗin domin dai duba paper checking. "Huraira, kin tabbata kin san ko ni ɗin wace ce kuwa? Ina mai baki shawara ki saurin neman afuwan waɗanda kuka zalunta tun kafin lokaci ya ƙure muku. Ƙila in kuka yi haka za ku iya tsira da ɗan guntun mutuncinku. Wallahi na san abun da ba ku yi tsammanin na sani ba. Ni ba tsarar tsayawa magana da ku ba ne." Tana gama faɗan haka ta juye tea ɗin a flask har ma ta zo ta fita. Ta kalli Umma ta matso dab da ita ta ce, "Musamman yarinyar da kuka saka aka sace ita, kuke ku je ku nemi yafiyarta domin kun fi cutar da rayuwarta." Da wani expression Umma take kallon Hajiya Lubabatu a yayin da ita kuma take mata murmushi. Kirjin Umma ne ya fada wani sauti ras, nan take ta fada duniyar tunani har Hajiya Lubabatu ma ta fice bata sani ba. Tunani ta fara yi, ta ya aka Hajiya Lubabatu ta san da wannan magana. Cikin kiɗima ta nufi part ɗin Ammu. Samun su ta yi ita da Salim sai faɗa sake masa, da alaman ma akan maganar Zoya ne ake masa wannan faɗa da nasiha. Fuska babu walwala ya furta, "Umma, ina yini?" Galla mai harara ta tana faɗin, Da ban yi ni ba za ka gani ne? Tashi ka ba mu wuri ni kam. Ficewa ya a ɗakin don tun lokacin da suka rabu shi da ‘yarta Zoya ta daina amsa gaisuwarsa. Mai da hankalinta ta yi akan Ammu da ke zaune hakimce ta furta, "Kina nan zaune hankali a kwance bayan ma masifa na kan tunkaro mu?" Da al'ajabi Ammun ta kalle ta, "Masifar kam ai ya wuce wanda muke ciki, Huraira." Karima kenan. Bayan wannan wata masifar ta sake bullowa. Shin kin san menene kuwa? Lubabatu ta san da cewa mu ne nan muka saka aka sace Asara tun tana karama. Dafe ƙirji Ammu ta hankali a matuƙar ɗage ta ce, "What? Ta ya aka yi ta san da haka? Huraira, ki faɗa min uban waye ya sanar mata wannan sirri. Domin ita ba alamasuru ba ce da za ta samu ba tare da an sanar da ita ba. Faɗa min ta ya aka yi ta san da wannan babban sirrin namu da muka daɗe da binne shi tsawon shekaru 11." Banzan kallo Umma ta jefa ta da shi, "Kar fa ki faɗa min maganar banza mana, ta ya ma zan yi in san ma inda ma ta san da wannan magana bayan ni ma abin da na zo faɗa miki kenan, amma kin bige da tuhumata." Suna cikin wannan tashin hankali kira ya soma shigowa wayar Ammu ɗin. Leƙa sikirin ɗin waya ta yi ta ga mai kiran, ƙirjinta kamar zai ɓalle ya fito. Sai yanzu duk suka tuna da duk wani magana da motsinsu akan kunne kuma akan idanuwan Fuad ne, domin ya jima da bin diddigin su. Da ƙarfi ta furta, "Fuad ne." Huraira, mun shiga uku, mun sake ɓallowa kanmu wani ruwan. Shikenan Fuad ya ji kanmu ne. Ya ji kanmu ne nan muka sa aka sace Asara. Hannu aka Umma ta ɗaura ta fara zagaye falo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fuad ya yi wa kansa alƙawarin duk sanda ya haɗu da waɗanda suka yi sanadiyar raba shi da Asara tun suna ƙanana, ya ɗau alwashin sai ya kashe mutum. Yanzu Karima, lokacin mutuwar mu kenan yayi. Duk wannan ruɗewar da suka yi da kuma faɗe-faɗen da suke, Ammu ba ta yi picking call ɗin da suke yi ba. Ƙarfin hali tai tana haɗiye wani abu mai ɗaci a maƙoshinta ta ɗaga ta saka a handsfree. Tsabar yadda ran sai mummunar ɓaci, muryarsa har rawa yake yi ga magana da take fita a tausashe a kuma kausashe. Tabbas kun taro match ɗin da bakwa da takalmin bugata. Tabbas kun mayar da ni wawa, kun rena min hankali. Ina nan ina fafutukar neman waɗanda suka raba ni da farin cikin raina, ashe kuna nan kuna cikin cin dunduniyata. Tabbas sai na sa kun biya bashin da kuka ɗauka daga shekaru 11. Ku fara ƙirga ranakun mutuwarku, wannan alƙawari ne da na ɗaukar shekaru 11 da suka wuce. Yana gama faɗa musu abin da ya sa ya kira su ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Ai tun da suke ba su taɓa tsintar kansu a cikin zallar madaran tashin hankali irin na yau ba. Zufa ne ya fara ya wanke musu fuska, ya fara sassaɓo musu ta cikin wando, ta cikin can cikin ƙasa, sai ta ji kamar tana fitar da ruwa ko fitsari ne ma take, ta gagara ganewa. Fifita suka soma yi da yatsuwansu guda biyar, ba wai don ma babu sanyin AC da yake a gidan nan ba. Ko ina a cikin gidan nan in har ka buɗe ka bar waje akwai sanyin AC, haka nan waje ma fa akwai bishiyoyi da suke ba da sanyi a cikin gida. Amma haka suna ji suna gani suka fara abun nan. Karima, shikenan yanzu lokacin tonon asirin mu yayi, ni na san ma Fuad ma ba zai taɓa barin mu ba. Yanzu da wani idanuwa za mu kalli mutanen gidan nan bayan sun san abin da muka aikata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karima, kin cuce ni, kin jefa ni hanyar da bata bullewa. Umman ta faɗa tana ruskar kuka, kawai ta fara rusa kuka tamkar ƙaramar yarinya. Ita kanta Ammu kukan take yi saboda sun sani sarai Allah ne kaɗai zai iya ƙwatar su a hannun Fuad, barin ma wannan babban zunubin da suka aikata. Sai yamma Liris, Sabriya da Asmita suka dawo daga makaranta duk a gaje. Kwana biyun nan lesson suke yi har yamma saboda nan da 2 days za su fara zana jarabawar WAEC. Munaya suka tarar a falo tana waya da mamarta, tana ganin su ta yi dariya tana faɗin, "Sannunku da dawowa." "Yauwa, sannu Munaya," suka faɗa tare suka haura zuwa sama. Majeri, ni fa yanzu in na shiga ba lallai ma in sake fitowa ba sai dare, dan na yi matuƙar gajiya. Murmushi Asmita ta yi mata, "To shikenan my Tom, sai kin fito. Sannan kuma ki tambayi izini a gun Taj, gobe daga makaranta za mu wuce gidanmu dan na yi missing ɗin mama sosai." Haka suka rabu da ita ta shiga part ɗin LTJ, Asmita ta shiga na Sagar. Waje ta samu ta ajiye school bag ɗinta. Kafin nan ta cire baby hijab ɗinta ta ijiye shi, shi ma ta kuma cire duk uniform ɗinta ta shiga toilet ta saka su a washing machine. Ita kuma ta cika jacuzzi da ruwa ta shiga, ta yi lub a cikin ruwan nan domin ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Babu abun da ta fi buƙata a yanzu sama da hutu. Wanka ta yi, ta.
Ta fito ɗaure da tawul ba tare da ta sa komai a ciki ba. Ta saka dogon hijabi a sama, ta nufi falo, don yau san ma ta ƙi cin abinci a makaranta. Kicin ɗinsu ta shiga, ta ɗibo cupcake da Hollandia, ta koma ciki ta zauna sosai ta ci, sai da ta ci ta ƙoshi dam kafin nan ta fito da wando baggy pants na roba ta saka da riga mai guntuwar hannuwa, ta ɗauka littafin mathematics ta soma karatu, don ma da shi za ta fara. Bata lura da shigowarsa ba sai zaman da ya yi a gabanta yana ɗaukar littafi yana dubawa. Tajuju, dama yanzu nake shirin zuwa wajenka ka koya min wannan calculation ɗin. Na gagara fahimta, na yi na yi na gane, Allah na gagara ne kam. Wannan school ɗin yana gajiyar min da ke, kawai dai ki bari za mu biya kawai a yi muku paper ɗin. Da wuri ta furta, "A'a Tajojo, za mu iya yi da kanmu, a bar mu mai kayan mu. Ka san stress ɗin magana dama wannan dole ne." Gyaɗa mata kai yayi kafin nan ya soma koya mata ta yadda za ta fahimci wannan lissafin sosai da sosai. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.